Order. Excuse me, everybody. Hey, hey, hey. I'm sorry, guys.
To,
But it
wannan Macron ne yake ma shugabannin ƙasashen Afirka tsawa da sauran manya-manyan ma ma'aikata a birnin Nairobi a Kenya, cikin taro da aka yi na ƙasashen Afirka da Faransa. Har daga Nairobi, Macron ya ce wai yana son mutanen ƙasashen AES, da bakin shi ya ce Burkina Faso da Mali da Niger. Sannan kuma ya ce su in ma ana zancen son Afirka, su ne asalin son Afirka. Kuma ya ce wai matasa yanzu Rasha tana yaudaran su, tana sa musu ƙin son Faransa. Sai mu zo mu ji menene ya faru daga taro na ƙasashen Afirka da Faransa da aka yi shi a Nairobi, wanda kusan shugabanni ƙasa 30 suka halarci wannan taron. Abun da ya shahe mu musamman ma a Afirka ta Yamma kuma da ƙasashenmu na Sahel a AES. Cikin tambaya da wani ɗan jaridan Brut ya yi mishi na alaƙan shi da ƙasashen Afirka kuma na sake yanayi da suke yi. Cikin maganganu da ya yi, shugaban ƙasar Faransa ya ce kamar abun da ya shahi Sahel, ya ce akwai an yi juyin mulki kuma ana nan ana riƙon ƙwarya, amma ya ce abubuwan da ya faru, musamman ma na koran sojawan Faransa da aka yi daga ƙasashen AES, Mali da Burkina Faso da Niger, bai musu daɗi ba. Ya ce kamar an musu ne wani cin mutunci. Ya ce abin da yake faruwa yau a ƙasashen nan guda uku, shi gaskiya zuciyan shi kullum tana son mutanen Niger da Burkina da Mali. Ya ce yana son mu sosai, yana tausaya mana sosai, yana so kuma alaƙa ta dawo mai kyau, tunda su 'yan Faransa da su da Afirka kullum akwai alaƙa mai kyau. Ku diba wannan sabuwar yaudara da yake yi mana. Idan mun koma kwana 2 kuma bayan wannan maganan da ya yi, yake cewa su Faransa su ne ma asalin son Afirka, su ne ma wai asalin Pan-Africanism, kaman su suna son Afirka ta ci gaba, Afirka ta gyaru, su yi mu'amala égal égal, kowa ya samu. Yau wai shugaban ƙasar Faransa ne yake zancen a yi mu'amala na kowa ya samu. Ku diba sabuwar yaudaran da ya hito mana da ita. Har cikin alaƙa ya ce da suke yi tsakanin Faransa yanzu da ƙasashen Afirka, ya ce a sabuwar tahiyan shi da ya hiddo, akwai shugabanni wanda da ya miƙa hannun shi, shugabannin nan suka zo suka yi maraba, suka ce za su yi mu'amala tsakanin su da ƙasashen su da ƙasar Faransa. Ya zana sunayen ƙasar Afirka guda huɗu, ya ce Ruto na Kenya da Tinubu da Alassane Ouattara da sabon shugaban ƙasar Senegal Diomaye Faye. Ya ce shugabanni ne wanda sun nuna yardansu da mu'amalansu su yi mu'amala da Faransa. Mun san cewa wa'annan mutanen bayu ne na Faransa, sun ba da kansu a riƙa juya su duk yadda aka ga dama. Zancen kuma wai ya ce matasan Afirka musamman yanzu ba su san Afirka ba, ba su san Faransa ba ne. Ya ce wasu mutane ne, wasu activist ne, wasu kamar 'yan gwagwarmayan Afirka kaɗan su ne suke wasa da hankalin matasan Afirka, wanda ya ce kuma yawancin wa'annan 'yan gwagwarmayan Russie ce take bayan su. Ya ce Russie ita ce sababin da ya sa wai Afirkawa wasunsu, ya ce 'yan kaɗan ne wasunsu wai suke ƙin Faransa. Russie ita ce ta dawo take mulkin mallaka. Macron ya ce su Faransa ba su ba ne suke so su yi mulkin mallaka, Russie ita ce yanzu mai yin mulkin mallaka a cikin Afirka. Russie ce mai so ta ɓata tafiyan Afirka, Russie ita ce mai so ta riƙa zuwa tana sace mana arzikinmu a cikin ƙasashe, Russie ita ce take so ta riƙa yi mana shishigi. Wannan daga bakin shugaban ƙasar Faransa na cewa dabaru duka sun kubce mishi. Sai zancen wannan ihu da Macron ya yi shi a wani taro ne wanda Macron yana zaune, ba lokacin maganan shi ba ne yayi, da wasu mutane suna magana cikin babban salle. In ana taron nan ta yi akwai 'yan jarida ko kuma mutane daban-daban a can gefe suna hira, wai sai ya ji kamar surutu ya yi yawa, sai ya tashi ya je ya amshi micro, ya zo ya yi ma shugabannin Afirka da sauran wasu manyan ma ma'aikata da 'yan jaridu da manyan baƙi, ya yi musu irin wannan tsawon, irin wannan kyaran, ko ma ya ne Hausa da kuke faɗi. Ya ce wai bai kamata a ce yanzu cikin wannan taron akwai mutane suna magana mai mahimmanci, amma cikin wurin kowa yana surutu daban. Ya ce a cikin salle kin duka wanda yake gani suna so su je su yi maganganunsu a wani wuri suna iya hita daga salle, amma duk wanda ke zama a wurin nan wai ya kamata kowa ya saurara ga mutanen da suke magana. Abin da ya kawo cece kucece, shugaban ƙasar Faransa, wanda a Faransa da kanta idan ana yin wasu karye-karye, wasu zanga-zanga, wasu abubuwa da ake yin su a Paris, bai iya magantawa, bai iya tilasta ma 'yan ƙasan shi su yi shiru ko kuma su daina yin wasu abubuwa. Shine ya zo Afirka a taro da kusan shugabanni 30.
Ya yi mazakunta, ya tashi ya yi tsawa. Wai kamar yana so ya kawo gyara, ya nuna na cewa yana so a yi abu cikin nizami mai kyau. Wannan shugaban ƙasan wanda in kuna tune a New York shekaran da ta huce ya zo hucewa da tawagan shi a ƙafa, police ɗaya na New York ya hana Macron hucewa, kuma Macron bai ce mushi ba ai wannan ba tsari ba ne, ni shugaban ƙasa ne. Macron aka yi bloken shi da shi da tawagan shi. Bidiyon da ya yaɗu har sai muka gani, sai da ma Macron ya ɗauki wayan shi yana kiran shugaban ƙasar Amurka Trump, yana ce mishi gashi nan a New York ya yi bloke, har mutane suka jinjina ma police kenan da ya hana Macron wucewa. Menene ya hana shi ya mazakunta a can? Amma da ke reni ne ya sha Afirka ya zo ya yi. Shugabannin ƙasar Faransa musamman, duka renin su in sunan su ya ɓace Afirka suke zaɓa. Mun gani lokacin da shugaban ƙasar Faransa Sarkozy ya je Senegal a jami'a mai matuƙar tarihi ta Anta Diop, ya ce Afirka batta da ma tarihi. Mun gani lokacin da shi Macron ya tayi Ouagadougou, haka ya so ya yi barazana. Mun gani duka wa'annan shugabanni na Faransa in suna so su zo su nuna ƙarhinsu, Afirkan baƙaƙe ce suke zuwa. Ba su iya wannan barazanan a Europe da kanta, ba su iya zuwa wasu ƙasashen Asia su yi wannan barazanan, ba su iya zuwa ƙasashen Larabawa ma su yi wannan barazanan, amma mu Afirka suna iya yi a dalilin na cewa shugabanninmu na Afirkan mu, mu kenan Afirkan mu baƙaƙe zan mu kira don mu riƙa bambantawa. Kullum shugabanni ne wanda su sun yarda da su zama bayu, sun yarda kawai da cewa in dai sun ga shugaban Turai ya zo su riƙa yi mishi abin da yake so, kuma in me ya musu, in hannun shi ya wanke a kansu, za su taɓa mishi su ce ai wannan abu ne mai kyau, ci gaba ne wannan walakancin. Alhamdulillah, shugabanninmu na ƙasashen AES, Allah ya kare mu na cewa mu ma da lokacin muna da 'yan demokarasiya da mun gansu sun je suna ɗaukan hotuna ana yi musu cin mutunci. A cikin tafiyan nan na taron da aka yi a Nairobi, 'yan Kenya suka hito suka yi zanga-zanga na cewa wannan abin da shugabansu yake ba su yarda ba, tun da sun san Faransa suna cewa wai yanzu Faransa ta zo ne ta sake mulkin mallaka, har da ake zancen cewa Kenya da Faransa sun sa yarjejeniya kusan biliyan 7 na harkan kasuwanci. 'Yan ƙasa suka ce wannan Faransa ce ta zo kawai da kamfanunukanta don ta kwashe musu arziki. Abubuwa da yawa suka faru a cikin wannan taron na kwana 2. Mu dai abin da ya mana mutunci shine na maganan da Macron ya yi da son shi da ya nuna ga ƙasashen Sahel, wanda son shi nan da ya nuna shine yasa a lokacin da aka so a kawo mana yaƙi a Niger ya tashi ya ce yana goyon bayan abun, tun da wai yana magana da Bazoum, shi yasa ya ɗauki shawara kuma ya yarda da takunkumin da CEDEAO ta sama Niger na wata 10. Wutar lantarki aka ɗauke mana watanni da yawa, kuɗin mu fiye da wata 10 a rufe, magunguna da abinci aka hana su su shiga Niger, sababin da yasa mutane ma da yawa suka rasu. Wannan shine irin son da Macron yake nuna mana. Allah ya kare mu daga munafincin Turawan nan, Allah ya kare mu daga munafincin masu kama musu, kuma mu ma 'yan ƙasa mu tashi mu farka. Mu ma ya kamata mu gane 'yan ƙasa na cewa ƙarshe-ƙarshen Turawan nan don su zo su nuna suna son mu, amma mun san da cewa duka 'yan ta'addan su ne suke aiko mana. Shekara fiye da 200 sun kashe mana kakannin kakanninmu, sun kwashe mana arzikinmu, sun bar mu cikin talauci da wahala, suna ɗora mana shugabannin da suke musu hidima, ba shugabannin da suke kare mu ba. Mu san da cewa wannan lokacin ya ƙare, babu wai zancen a zo wai wani shugaba ya zo yana yaudarar mu da wasu 'yan diskurkin shi da ya saba. Sai mu haɗu da ku insha Allah da sauran labaranmu. Allah ya kama mana insha Allah, Allah ya sa mu dace.